Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar dai yadda kuka sani dai, ni ne AI with Ufar, mai koya muku fasahar AI wadda muka fara daga farko har ƙarshe. So idan wannan bidiyon ka ne na farko ka ci karo da mu, to mun daɗe muna koyar da wannan karatun. Sai ka dage kai ma kai subscribing da mu, ka danna ƙararrawa domin ka fara daga farko, kamar yadda mun yi darasi na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa darasi na tara. Yau kuma shine darasinmu na 10, wanda mutane da dama nan wurin dama suke son a zo. To amma ba mu zo da wuri ba saboda so muke mu fara tun daga tushe, kowa ya san halin da ake ciki. To kamar yadda muka sani da yanzu muna da tabbacin insha Allahu kun iya haɗa prompt, kun iya haɗa image to video, kun iya haɗa text to video, kun iya tsara prompt, kun iya kuma gaya ma AI ya inganta muku prompt ɗinku, duk a cikin wayannan darasukan da muka yi da suka gabata a baya. So yau kuma darasinmu na gaba shine yadda za ka mai da idea ta zama fim kamar yadda kuka ga muna yi. Mutane dama abin da dama suke gani kenan, su zo su ce mana su ma suna son su fara ƙirƙirar bidiyo kamar yadda muke ƙirƙira. So a wannan bidiyon na yau za mu koya muku yadda za ku tsara fim kamar yadda kuka ga muna yi, kuma daga yau ku fara haɗa naku. So babban abin da ya kamata mutum ya sa a ran shine idea. Idea ita tafi komai mahimmanci a tafiyan nan. Saboda da idea ka da ita za ka sarrafa ta ta zama fim kuma ya ba da ma'ana har mutane su gani kuma ya burge su. Kamar yadda kuke ga ina yin wannan na Aisha da sauransu, daga idea na fara. Farko ba fim na niyyar yi ba, amma daga idea farko na fara. Na ce yana son zai zo ya tarar da 'yan mata guda biyu a bakin rijiya, ya gaji ya taho daga wani gari da jakashi, zai tambaye su su taimaka mai da ruwa. To daga nan fa idea ta fa ta fara. Daga nan kuma na ci gaba da ƙawata shi, abin ya tafi ya tafi. So abin da nake son ku fahimta a nan shine za ku yi amfani da duk wani AI da kuke buƙata, kamar yadda kuke gani ne a cikin ChatGPT nake. In na nuna muku labarin da nake kullum da na shigo nan nake zuwa, kun ga tun farko yadda na fara yin shi fa, inda labarin ne daga farko ba haka zai kasance ba title ɗin. Amma kun ga me? Image of Nigerian woman. Kun ga fa shi na ce. To daga nan labari na fa ya tashi. Saboda haka yanzu da na zo nan gurin kawai kun gani kawai scene ɗina kawai nake buƙata a gurin shi kawai ya bani na gaba in ci gaba, in akwai gyaran da zan iya gyara na. So amma a matsayinka na wanda kai yanzu yau kake son ka fara, ka sa a ranka yanzu kai yanzu kake son ka fara, dama ka iya darasin mu, ka iya yadda ake haɗa bidiyo, ake haɗa hoto, haɗa ake prompt da sauransu. Na tabbata kowa iya, dan kada mu ƙara komawa baya. So in ma baka iya ba, ka koma ka ga darasin mu tun daga na farko ka iya shi, ka biyo mu har ka zo nan gurin, insha Allahu za ka tsince mu a nan. To kamar yadda kuke gani ga Gemini ga sauransu da komai. To ni na saba amfani da ChatGPT ne. So amma Gemini ma yana yi komai, za ka iya yi da shi. So bayan ƙarshen darasin nan ma gaba ɗaya akwai bonuses da za mu baku da abubuwa gurare da dama za ku samu video generation wa'inda in muka kawo a yanzu zai rikita muku lissafi ne. To shi yasa muke bin shi tiryan tiryan. So da kamar yadda kuke gani gashi na shigo cikin ChatGPT na, ina shigo cikin ChatGPT ina zan zama kamar misali wannan ma yana iya kasancewa labari na ne na gaba da zan ci gaba bayan kuma mun abin nan bayan na gama na Aisha kenan. So kamar yadda kuke gani gashi na shigo cikin ChatGPT haka. Da ka shigo ChatGPT ga yanan ChatGPT ya ce maka ask ChatGPT, ya ce maka ask, ka tambaye ni kawai. So a nan gurin ya kamata ka tsaya ka samu idea ka. A nan gurin sai ka dakata, ka yi nazari, ka shiga cikin ƙwaƙwalwarka ka samu idea abin da za ka fara yi. Shine matakin farko wanda ni ma yanzu shi zan yi, kuma za ku ga abin da zan ce a yi mani. Saboda haka ni ma yanzu bari in nazari kamar yadda nake, kuma yanzu ku je ku yi nazari. Daga yanzu ka ƙirƙiro wani labari da kake son ka fara. Ga nan zan dakatar da shi ni ma domin in ƙirƙiro tunanina. Wato kamar yadda kuke gani yanzu labari wani ya faɗo min a rai wanda nake son zan yi. So bari ku ga yadda zan ba ChatGPT. Ya danganta, kana iya rubuta mai da hannunka da Hausa zai fahimce ka ko da Turanci. So amma ni speaker ce zan yi. To labari ne, bari in gaya muku labarin. Yanzu ya faɗo min labarin wani mai arziki a cikin zagaye cikin talakawa yake, mai arziki ne wanda yake yawan yin alkhairi ba tare da kowa ya san shi yake yi ba. Yauwa, duk cikin dare yakan ɗebi hatsi a cikin gidan shi ya je bakin gidan maƙwabta yana ajiye musu, su kuma da safe suna fitowa sai su gani su ɗauka, amma ba su san waye ba. A gari an rasa ko wane ne. Wannan wani labari ne sosai, na taɓa jin shi, malamai sun ba da shi, wanda bayan rasuwar shi an zo za a yi mai sallar gawa ne, daga nan aka ga a bayan shi yanayin yanda yake jigilar buhu da sauransu. So abin da dai zan nuna muku dai labarin ne nake son faɗakarwa ce ni ma nake son in yi na irin hakan.
So kun ga shi labari ne ya zo min a kaina, sai da na zauna ne da nan labarin ya faɗo min. To saboda haka yanzu abin da zan yi, ChatGPT zan gaya mawa, amma ko da labarin bai daidai da wancan ba dai, at least dai mun kawo madadi makamancin shi wanda labari ne. Ku jira ku ga yadda zan ce ma ChatGPT. Yawa. Ku saurare ni, da Turanci zan yi mai bayani da speaker ta saboda in sauri in kai labarin. Yawa. In a northern Nigeria, there is a one rich man which is surrounded with poor people around him. So he always in the night secretly take a bag of rice or any grain, that means hatsi ko wani abu haka, abinci, and he secretly go in front of each neighbors, his neighbors, and drop that bag of rice or something like that. So in the morning when they wake up, they will just see it, and they didn't know because he doing it secretly because he don't want everybody to know that he is doing it. He is doing it for the sake of Allah. So that is how he usually do it. At time, anytime he did, nobody will see. In the morning, they will start say, "Ah, who is giving them this kind of food?" They will take it and they will say, "Alhamdulillah," they thank God because they have something to eat. So that is how he always do it. So one day the man passed away. So he died. Since that day, nobody is receiving such kind of thing. So from that time, they remember that maybe it's that because when they want to take him to grave, they will see when washing his body, they will see a sign of like he is making a hard work, lifting any something on his back. So because he is doing it without help of helping of without needing of anyone helps. Sorry, he didn't need anyone's help, so he did it alone. Ka gane da abin da nake nufi? So haka yake yi. So at the end, they will realize, so that man is the one that usually help them when he is alive. Now the help is cut off after his death. So that's what I'm trying to teach something. So that means a moral lesson to that. So I want to create a video scene. At least let us create a scene that would be like 1 second, 1 minute, sorry, 1 minute video that will tell all this, or even we can make it 2 minutes. Yeah, let us make it 2 minutes. And I want my, just now this is my idea. So kindly give me the idea, then I will tell you what to do next. Kun ga abin da na gaya mai ko? To haka za ka yi ta mai gwari-gwari, ka maka mai Hausa da Turanci, kar ka ji komai, kawai kai ta maka mai, sannan sai ka karanta ka jin abin da ka faɗi mai yayi daidai. In ma ka tura mai shi zai gyaggyara. Misali ga yana tura mai, kun ga idea ta ce ba wa ya aike shi ya bani hoto. So amma tunda ya ce zai bani hoton, bari mu jira mu gani saboda ya fahimci tsarin da na bashi. Daga hoto zai bani tsarin kenan. So amma ba lalle ba ne fa ka samu hoto. Ni kaina nan kamata a farko in ce mai create a prompt. Kun gane? Ok, so da abin da ya sa na sashi na yi shi a nan, ba nan ya kamata in yi ba. So new, bari in kwafi wannan surutun da na yi. A new space ya kamata in yi, ba a nan ya kamata in ba. Nan gurin da ne wani bayani ne, shi yasa na ce muku za ku buɗe shi nan gurin sabon guri. To misali yanzu a ce na danna speaker ne na yi maganganu na, sai na samu wannan sakamakon haka. Kun gani? Kun gani? Sai daga farko nan gurin kafin kai bayanin ka fara cewa "I want to create a video scene." Sai ka rubuta mai nan gurin "I want to create a video scene. Here is my idea." Sai ka ce mai "Here is my idea." Kun gani, idea na fara bashi kenan. Sai in danna mai haka. To kun gani, ya san wannan idea ta ce. Saboda haka ba hoto zai bani ba, kun gani. To da yake a can ne, kun gani, sai ya kasance hoto ya bani saboda a can ba can ya kamata in ba, dama sabon guri ya kamata ka buɗe. Kun gani me ChatGPT ya ce mini? Ya ce, "This is a powerful story because it teaches sincere charity, sadaka in secret." Kun gani? Kun ga ya ji abin da na ce da speaker ta. Sannan kuma ya ce menene? Humility and doing good pure for Allah without seeking praise. Ba tare da ka nemi a jinjina ma ba ko a wani mutane su ce kana yi abinka a sirrance. Sai yake cewa, "For a 2 minute cinematic video film, I will structure it like this." Ga nan zai bani structure yadda film ɗin zai kasance. Kun ga daga idea kenan. So wannan ita ce idea ta, kai ma kuma haka za ka tsara idea ka. Kun fahimta?
Wannan ita ce idea ta kowa, kuma haka zai tsara idea shi a lokacin da zai fara. Matakin farko kenan. Ka ce mai kawai ga idea ka, kana son ka create kawai video scene. So saboda haka shi kuma da AI din ya je zai gaya maka, zai baka tsari. Ka gaya mai minti 2 kake so ko minti 1 ko daidai tsawon da kake so. Kuma ci gaba ne zaka ci gaba da ka ce mai, kana iya ce mai series ne kake so, episode by episode kake son ka dinga yin shi kamar yadda muke namu. To saboda zai rinka tsatsinka ma shi episode by episode. Kana son ka ce mai dogon labari kake so ya kasance ba gajere ba. So kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo zai tsayi fa, saboda anan ne abin da kowa ke bukata. Saboda haka dole mu haƙuri mu tsaurara. Kuma in kana wannan bidiyon ka ne na farko, ka manta kai subscribing da mu, saboda bayan wannan za mu ƙara kawo muku hikimomi da dama wanda za a ƙara inganta ayyukan naka. So kamar yadda kuke gani, gashi ya ce min title ɗin wannan fim ɗin da zai mani. Kun gani, The Secret Provider, sunan title ɗin da ya bada kenan. The Man Nobody Knows, ko kuma Sirrin Alheri, The Secret of Kindness. Wannan title ne duk ya bani. Sai ce main moral, abin da zai koyar: The greatest good deed are sometimes the one nobody see except Allah. Kun gani, kana yin kyauta wadda ba wanda yake ganin ta, ita ce kyauta da tafi kyau. Kuma haka ne, kullum in zaka kyauta an ce kada hannun hagu ya san abin da hannun dama zai bada. So haka ya fi, shine zaka ƙara samun kai ma natsuwa ba tare da kana tunanin kayi dan wa'insu su ce kayi bane ba. Ka tsarkake zuciyarka, yauwa. So abin da ke faruwa kenan. Kun ga sai bani scene na farko, abin da zai faru. Sai yake ce mini scene 1 daga 0 zuwa sakan 10. So kun ga ya rarraba min shi, wanda kuma ba haka nake son shi ba. So amma dai abin da nake so, na samu labarin yanzu, matakin farko kenan. Na samu labari yanzu. Saboda haka sai mataki na gaba kuma zan gaya mai to ina son in yi amfani da characters ɗina, saboda ina son in yi shi dalla dalla. To saboda haka anan kaga mun samu, mun gaya mai labarin mu, har ya tsara mana duk abin da zai faru a kowane scene, kamar yadda kuke gani, gashi da sauransu da sauransu. So abin da zamu yanzu nan, ba wannan zamu tsaya ba, sai mu ce to gashi nan, sai in danna wannan abin, sai ƙara gaya mai abin da nake so in ce mai, ko kuma ina iya rubutu in ce mai. Abin da ya sa ban son rubutu ni kawai shaf shaf nake son mu rinka aikin, kuma haka nake son ku saba. To saboda haka abin da zan yi, sai in danna wannan speaker kawai, sai in ce mai misali, I want my scene to be, because I want to use a video generator that has 10 10 second generation video scene. So I want my scene to be like 10 10 second. I will join them one after the other. So it doesn't matter. I want scene 1 to be, if I create my video for the first scene, then the second scene should be the continuation of the last scene. That's on of the first scene. That's how I want it to be, because I want to use Google Omni. So I want to make it just like a movie. So make everything to look very cinematic, dramatic with emotion and everything. Make it to look like a Nollywood movie, just like a real movie. And I want to have character. So I want to create my own characters now. So I want to provide images for my characters because I want to use them on my Google Omni, where I will just put the characters that I want. Then I will just put my prompt so that the Google Omni will use them and create what I want. They will provide the location. You put me you inside the prompt. I want you to add the character location, description, everything. But I will generate my own characters now. Just you can just now mention the character that will appear there with the description of the character. Then I will go and create my character reference images, because I want to use a reference images for my characters so that I can maintain consistent characters. Make sure you add the Hausa dialogue inside because I want them to talk in Hausa. So that dialogue is very important. So you make sure you create everything very standard and to make it perfect to avoid any rejection from video generation like Google Omni. So kun ga yadda na daɗe na ɓata lokacin nan. To anan fa ake gyara duk wani tushe da ake son a gyara fa. In ya sa ma error haka, ƙara yi, network ne. So ana ake gyara duk matsaloli duk inda muke, yadda kuke ganin muna yin fim ɗin nan. Daga nan muke shan wahala, sai mun gama wahala a gurin prompt sannan muke tafiya duk inda za mu tafi. Ga nan na tura mai bayani na. So ga nan zai ce to gashi ya ce, "That is a good approach. Before writing the 10 second scene, you should first create master character reference for every scene remain consistent." Kun gani, farko me za a yi? Alhaji Usman za mu fara kawowa, shine main character mu. Alhaji Usman, the secret menene benefactor. Kun gani shekarar shi 20 da 58. Entity gashi Northern Nigeria, appearance ɗin shi gashi, dark skin da menene, clothing ɗin shi ga sunan da sauransu. Shine wannan character shi. Sai kuma aka kawo Hajiya Maryam, widow, kun gani ko? Ita ma gashi da sauransu da sauransu. Sai kuma Abdullahi, Maryam son, ɗan shekara 10. So a nan gurin akwai damuwa an muka yi amfani da annan shekara 10 a cikin wannan harkar, saboda Google Omni suna rejecting shekara 10. Saboda haka sai mu ce we don't want to have kids da they will reject. Yawwa. So sai mu zo mu gaya mai, sai tun daga nan gurin zan ce mai to ga yana ya kawo min kowa. To amma kafin nan sai in ƙara gaya mai, tun da na ga ɗan shekara 10 akwai damuwa, sai in ce I don't want to include kids, children in my character reference. Well, you can add them inside if possible, but I know surely when we add children inside, video generator used to reject them. So I don't want to use image of kids because they will not accept kids. Their policy is very strong. So kun ga na tura mai, na gaya mai ban san yara. Amfanin ka karanta abin da aka baka kenan. Za ka yanzu zai sake gyara min. Ya ce smart decision. Kun gani, Alhaji Usman gashi an bani character shi kamar yadda kuke gani. Gashi an bani Hajiya, na duba ta ita ma. Malam Haruna shi ma gashi, village elder. Imam Musa shi ma gashi, ɗan shekara waye. Mutanen fa da yawa. Kun gani, Alhaji Sani, friend of Alhaji Usman, gashi an bani. Best story structure, gashi abin da zai faru. Instead of showing children saying they are hungry, use adult. Yawa, kamar yadda kuke gani. So yanzu bayan kun ga mun gama sanin mutanen da za su fito a cikin fim ɗin gaba ɗaya, so abin da za mu yi sai mu ga kuma best story, ga yana abin da zai faru. Ya ce instead of showing children saying they are hungry, use adult. Kun gani, scene 1 sai aka ce Hajiya Maryam sit beside an menene, beside an almost empty food container. She look worried. Kun gani, sai da Hausa ta ce Hajiya Maryam, ya Allah, ban san yadda zan samu abinci ba gobe. Kun gani, gashi abin da zai faru kenan. Sai aka ce character count, I recommended only five menene recurring characters. Ga su nan waɗanda za su kasance a ciki. So abin da zai faru kenan, ga nan ya gama tsara ma komai naka. Ba dai fa yanzu nan ba mu kai ga lokacin da za mu fara fim ɗinmu ba, amma dai mun gaya mai labarin mu. To za ku sai mu ce yanzu ya bani a prompt na image generation da zan create wa'annan characters ɗin, kuma ya kasance character reference ne wanda akwai like three different shot of their reference characters, kamar yadda kuke gani gashi. Amma kafin nan bari mu fara gaya mai ya bamu image generation na prompt na character reference ɗin. Ya mu ce now write down the image prompt for each character. Let me go and generate the characters, and I want the characters to be a fully character reference sheet, like with like three shot on the character reference, so that the video generator can always know, identify them and the way they are look. And if possible, at the top of each character sheet, let us write the name of the character and his age. That one will help the video generator anytime I want to use Google Flow to know the character exactly. Kun gani yanzu abin da to wannan ku saba amfani da speaker nan shine fa abin da yake da sauƙi a ciki. So da ba gashi na tura mai, kuna gani, gashi nan, yes, for Google Omni, Veo 3, Seedance, Kling AI. Kun gani ya lissafo ya san su. Yanzu misali ga character sheet nan. Yanzu kun gani Alhaji Usman ne nan gurin zamu yi. An riga an bamu na Alhaji Usman, gashi kuma an ƙara bamu kuma na Hajiya Maryam. To kamar yadda kuke gani, da na kwafi na Alhaji Usman, kamar yadda kuke gani gashi haka na kwafe shi. So abin da za ka yi kawai sai ka tai kawai in a ChatGPT za ka yi sai kai, in ma ba a ChatGPT za ka yi ba sai ka tai inda za ka ƙirƙiri character ka ƙirƙire ta. Saboda wani lokaci muna amfani da ChatGPT yakan ba mu mutane iri ɗaya. So amma me, tunda wannan koyewa zan yi, bari in amfani da ChatGPT kawai. Amma in ba koyewa za ka yi ba, za ka iya zuwa ka nemo character ka da kanka don kada ka rinƙa kamanni kamanceceniya da ta mutane. To kun ga na shigo ChatGPT ina na buɗe new chat. So a nan gurin kuma gurin da zan ƙirƙiri hotuna ne. Ga nan na sa wannan prompt ɗin na Alhajin. Ga nan sai in tura ma kawai ChatGPT. Da na tura mai ya san hoto kawai zai min. Kuna gani? Kun gani? To na tura mai ya san hoto zai min. To kuma kun ga inda story na yake daga yanzu na laƙanci inda story na yake, sunan shi kenan Secret Charity Story. Kun gani gashi. So.
So lokacin da ana min wancan hoton kuma sai in zo kuma in ɗauki wani, amma ba zan tura wani ba sai an gama hoto na farko. Idan a nan za ka yi abubuwan ka gaba ɗaya kenan. Kun ga yanzu nan character ce ta Alhaji Usman gata. Yanzu kuma nan ga character ta Hajiya Maryam gata. Ga kuma character ta Malam Haruna, kuna gani? So kun ga guda ukun nan aka bani. Sai yake ce min me? "For the remaining characters, Imam and Alhaji Sani, I recommend generating them only after these three finalized because these are the three most important menene will establish the visual identity a entire way din." So abin da ya sa ya bani wannan ukun su ne muhimmanci a ciki, shi yasa bai bani sauran ba. A bari daga baya su sai a yi su. Abin da ya ce min kenan, shawara fa ce yake baka. Kaga kamar mutum kake amfani da shi fa kenan. Kun gani, ga nan ya gama min na Alhaji. Kamar yadda kuke gani, ga Alhaji nan ya bani. Kun gani? Kun ga an bani hoton Alhaji da yanda nake son shi, kun ga ya bayyana da bayan shi da gaban shi da tafiyar shi da sauransu. Kun ga me? Sai kawai in yi saving ɗin shi haka. Kun ga na samu character Alhaji Usman yanda nake son ta. So ku tabbata fa yanda nake faɗa abubuwa haka ya kamata ku rinƙa faɗin su. Cewa ne character reference nake so wanda zai kasance akwai fuskar Alhajin ta gaba, ta baya, wuri uku dai, yanda video generator zai rinƙa gane shi. Shine fa abin da na faɗi da turancin fa, ba wani abu ba ne ba. So haka sai in koma baya, sai in koma gurin kamar yadda na ce muku laƙanci wannan gurin secret charity story ɗin, saboda a nan ne kullum za ka rinƙa komai, kada ka bar nan gurin idan a wannan AI ɗin ChatGPT kake. In kuma a wani kake yi, shi ma ɗin dai kakka fita, kullum ka zo nan za ka zo. To yanzu da na tashi yanzu sai yanzu kuma in kwafi kuma na Hajiya Maryam, shi ma sai in koma gurin can, ya kasance kuma ka laƙanci inda kake creating kuma character kanka, yana duk lokacin da wata character ta taso nan za ka shigo. Wato chatting ɗin da kake nan gurin ya fahimci abin da kake yi kenan. Shine sirrin fa yanda ake tsara prompt. Kun ga sai in ɗaura musu wannan. Da na ɗaura musu wannan, kun ga ya san hoto zai ƙara bani shi ma kuma na Hajiya Maryam. To haka ake abin. Sai ka dawo Charity kuma ka ɗauki kuma na character ta uku, wato Malam Haruna, shi ma ka kwafe shi, sai ka jira wancan bidiyon yana gamawa, wancan hoton yana gamawa, sai kuma shi ma ka bada na Malam Haruna a yi maka. To bayan an baka su gaba ɗaya kamar yadda kuke gani, to sai ka dawo inda fa kake. Bari dai mu ci gaba, bari mu jira hoton ya zama ready, kada mu ruɗa ku. Ga yanan shi ma yana mana hoton, saboda ga yanan kuna gani yana yi. To da zaran ya gama shi ma sai mu tafi. In ChatGPT kake amfani da shi, in kuma Gemini ne shi ma lafiya lau. Duk wanda AI da kake amfani da shi haka ake amfani da su, ba wani bambanci a tsakani, sai dai kawai yanda kawai kake jin daɗi amfani da AI ɗinka. Ni da yake ina jin daɗin amfani da ChatGPT ne, shi yasa kuka ga ina yi a ChatGPT. In mutum shi ma zai iya yana amfani da ChatGPT, in kuma kana da wani guri da za ka yi kamar su Gemini, Gemini ma ƙarshe ne, shi ma yana yi sosai, shi ma kana amfani da shi. Abin da yasa nake amfani da ChatGPT ko kuma nake cewa Gemini, wayannan guda biyun za ka iya yin prompt ɗinka a ciki, za ka iya yin hotunan ka a ciki, kaga duk abu a cikin guri guda. Kun ga an gama mini Hajiya, ga ta nan ita ma. Kun ga an gama mana Hajiya Maryam, ita ma ga kamanninta nan sun bayyana, ita ma ga baya, ga gaba, ga gefe. Saboda sai ma in saving kamar yadda kuke gani haka. Bayan na yi saving already na kwafo Malam Haruna, shi ma sai in zo in ɗaura shi a nan gurin prompt ɗin shi. Shi ma da na ɗaura shi ma za a fahimta. Kun gani, shi ma hoton za a yi mini. Kun gane? To shi ma wannan da an gama min hoton, kun ga na samu hoto na uku kenan. To bayan na gama haɗa hotuna na guda uku, sai in koma ChatGPT in ce to ga hotunan da na gaba ɗaya sun zama ready. Sai in ce mai me next. Nan zan ce mai me next. Kun gane? Saboda ai tsari ne muka taho da shi. Yauwa, to saboda haka bari mu gani hoto, bari mu bari hoton ya gama na Malam Haruna. Yauwa, to kamar yadda kuke gani gashi an gama min shi ma Malam Haruna. Kun ga shi ma ga kamannin shi kamar yadda kuke gani. Yauwa, to shi ma haka sai in downloading ɗin shi. So abin da yasa muke muku gaya muku ku daina amfani da ChatGPT gurin yin hotuna. Yanzu kuna iya ganin hotunan nan ya kasance Malam Haruna kamannin shi yakan kusan kama da wannan. Kun gani? Yanzu kun ga wannan shine. Kun gani? To sannan kuma bari mu ga kuma wancan. Bari mu ga wancan. To yanzu kun ga wannan, me marabar wannan da marabar wancan? Kun ga matsalar ChatGPT kenan. Da zarar an ce shekaru sun kusa zama iri ɗaya, kun gani ɗan bambancin shekarun. To abin da za mu yi a nan gurin, shi Malam Haruna bari mu kwafi prompt ɗin shi yanzu sai mu tai wani guri mu ƙirƙire shi. Saboda abin da muke son mu guje kenan dama kamanceceniya. Bari mu shigo cikin Gemini mu ga sakamakon da zai bamu in za mu ƙirƙiri Malam Haruna kamar yadda kuke gani, dan ma dama ku ga yadda abin ba dole sai mun yi la'akari da wa'innan ba. So ga yanan mun shigo nan cikin Gemini, kun gani gashi nan mun sa ya mana creating. Sai mu kun ga sai mu samu bambancin kamannin su kenan. Kamannin da ChatGPT zai bani sai ya sha bamban da kamannin da Gemini zai bani. So amfanin yin hakan kenan. So da haka maimakon kai ta amfani da mutum ɗaya, yanzu kun ga yanzu nan gashi.
Kun gani, gashi yanda shi ma kamannin shi ya bani. In ma wannan shi kanshi kamannin bai maka ba, duk dan wai kana guje ma kamannin juna iri ɗaya. Duk dan ka guje ma kamannin juna iri ɗaya. Mun riga mun nuna muku hanyoyi da dama. Akwai lokacin da ce maka kai kanka ka je ka ɗauko hotonka online. Kamar yadda kuke gani, gashi na shigo Copilot saboda ban son kamanceceniya su kama iri ɗaya. Copilot ma da na zo shi ma zan ajiye mai shi ma an ga wani kamanni zai bani na Malam Haruna, saboda ya bambanta, bai kamata su zama iri ɗaya ba. Kun gani, ga yanan na kawo mu Copilot shi ma ya bani. Bai kamata a ce shi ma Alhaji Usman ɗin yana kamancece. Kun shi yasa bidiyon muke kasancewa ba tsari. Idan har kamanceceniya suna zama iri ɗaya, sai a rasa to waye ciki, waye ba ciki ba. Kun gane? To haka abin yake. Saboda haka gashi nan za mu ga abin da Copilot shi ma zai bamu, sai mu ga shin an samu canjin kamanni a nan. Yauwa, an samu, to kun gani, kamar yadda kuke gani, gashi shi ma ya gama mana, sai mu buɗe shi. Kun gani, ga nashi. To ai gara wannan. Ya gara wannan, kun gani, shi yasa nake ce muku ba lalle ba ne a ChatGPT. Kun ga wannan yayi mini. Kun gani, ga yanan na yi saving ɗin shi. To na yi an samu wanda zan amfani da shi a can. To sai haka sai in koma ChatGPT ina, sai in ce mai maimakon amfani da wannan, kun ga, sai in ƙyale shi, sai in koma ChatGPT na, sai in zo gurin charity ɗin nan, secret charity, sai in ce ga characters ɗina, sai in ce ga su, sai in tura mai su, in ce ga su. Misali wannan Alhaji Usman, sai in taɓa mai, ga wannan, ga kuma wannan. Yawa, sai kawai in tura mai su haka, sai in ce ga characters ɗina, sai in ce these are my characters, ko in ce here are the characters, duk yanda ka ce dai. Kun gani, ga nan, sai in ce these are my characters. Gashi, sai ya ce these are actually very good for the cinematic drama. Kun gani, ga nan yayi locking ɗinsu, yayi looking ɗinsu kai. Alhaji Usman look wealthy but humble. Yayi kuma grey waye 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 wisdom waye waye. Hajiya Usman look realistic, modesty. Malam Haruna look exactly like the respected village elder, walking stick and add authority. Excellent face for emotional scenes. So yanzu ga nan sai yake ce mani to character scores an ci 10, mun ci 100 bisa 10 bisa 10 mun ci, irin wai kamar wani malamin nan naka. To sai kuma yake cewa character lock rule, gashi nan, wannan doka ce. For now on, use the exact character in every prompt. Abin da yake nufi kenan. Kun gani, ga yana Alhaji Musa, same face, same waye, same waye. Duk wani abubuwan suna da matuƙar amfani, shi yasa muna ɓata lokaci a fannin gurin fa. Yawwa. To sai ya ce next character needed. Before we start scene one, I strongly recommended creating only one more character. Ana son character na gaba. Kamar abokinka ne wannan. Kun gani, gashi nan. To yana son ana son a creating Imam Musa kenan. Ok, sai in ce mai to ya bani prompt ɗin. In ce to okay, give me the image prompt to create Imam Musa, just like the way I create Alhaji, the reference sheet for Alhaji Usman, Hajiya Maryam and Malam Haruna. So give me the image prompt to create the last, the Imam Musa. Kun gani, gashi? Yawa, gashi. Tunda ya ce mana haka, sai ana ɗan karanta abin da ake cewa. Kun gani yanzu, kuna gani, gashi na ya bani za a ƙirƙiri shi ma kuma Imam Musa. Gashi nan shi ma lafiya lau an bani shi. Saboda haka shi ma sai in kwafe shi. Shi ma in na kwafe shi, me zan yi? Ba zan tsaya ChatGPT ba, sai in koma shi ma Copilot saboda in samu shi ma unique one. Ga yana na koma Copilot. Ko ma ba Copilot ba, kana iya zuwa ko ina ne inda za ka samu wanda ba kowa zai irin amfani da shi ba. Kun gani, ga yanan zai bani shi ma image ɗin shi. Wanda shi ma kun ga da na samu wannan, sai in ce mai to na samu shi ma Imam waye? Imam Musa. To in na samu Imam Musa, sai mu fara scene ɗinmu. To haka fa abubuwan suke fa jama'a. Dole fa mu natsu. Dole mu natsu mu yi shi yanda ya kamata. Kun ga da yanzu da wani ne yanzu ya ce ya ƙagara ya je ya yi bidiyon. To amma ni kun ga na ƙare a nan gurin prompt ɗin, sai fafatawa nake yi saboda me? Dan in samu sakamakon da nake so. Kun ga an gama mani Imam ɗina, gashi. Ya kuke gani? Gashi an bani shi wani ɗan dai, gashi nan ɗan lokaci in yayi mana to ɗan ustazu dai abin shi. Saboda haka shi ma sai mu ɗauke shi kamar yadda kuke gani, gashi, sai mu saving ɗin shi. Yawa, da mun yi saving ɗin shi haka, shi ma shi kenan, sai mu ce, sai mu koma ChatGPT ɗinmu, sai mu ce to mun samo shi shi ma. Shi ma sai in ce mai shi ma gashi nan, shi ma sai in tura mai shi ya gan shi. Yawa, shi ma in ce mai gashi.
Here is Imam. Kun gani? Imam Musa. To, shi ma yin tura mai shi ko? Ba shi kenan mai ce, "Excellent. Your main cast is now complete." An gama haɗa cast ɗin 'yan wasan kenan. Final character cast ga su nan. An yi lissafo min su komai da komai. Kada ka gaji malam, ka ci gaba da yi kawai saboda ka samu abin da kake so. Shi zai sa in ka fara ka ga abin ka yana tafiya gwanin sha'awa. So saboda kun ga har mun yi wajen minti 30 dai muna wannan bidiyon, so yana da mugun tsayi. Haka nan za mu yi haƙuri mu jure mu ci gaba da yin shi. Saboda shi ne abin da ya kawo mu, shi ne kuma dalilin da ya sa muka fara wannan lesson ɗin tun farko ma. Kun gani gashi nan master character lock, ga su nan an yi locking ɗinsu gaba ɗaya. To saka me zai faru yanzu? Sai aka ce, "I recommend generating that additional reference before we start." Wannan ya raina mana wayo. So bari mu ci gaba dai. Kun gani me ya ce? I recommend waye waye, menene ya ce mana? One small suggestion before, har yanzu fa bai son ya da mu can gurin fa. Kun gani ce one small suggestion before scene one. Har yanzu ba zai ban scene one ba. For the night charity scene, Alhaji Musa should have a second outfit reference. Kun gani, at least Alhaji Musa tunda shine zai rinka fitar dare. Kun ga ya ce yana buƙatar second outfit reference. Kaya kala na biyu kenan. Kun ga yayi idea. Kun gani yana maka abin da nazari da kome ne. Sai in ce okay to. Na in ce mai to. Sai ya bani night yi. Kun gani, night Alhaji Musa secret YY. Okay, no problem. Give me the prompt for the outfit for Alhaji Musa at the night. Let me go and provide that one for him. Gashi. Kun ga abin da nake nufi kenan. Kamar yadda ya ce min, shawara ce ya kawo, ya ce Alhaji Musa ya kamata da dare a ce akwai kayan da yake sawa ya basaja kenan. Kun gane abin da yake son ya nuna min kenan. So ga yanan shi ma na danna, zan danna mai sai ya bani. Kam Alhaji Musa ne? A'a. Ok, kun gani ni Alhaji Musa fa na ce, amma shi ya fahimci abin da ake nufi. Kun ga ba Alhaji Musa ake magana ba. To kun ga ChatGPT yana nazari, yana fahimci da yadda aikin su kasancewa. To kun gani ya gane, ya ce Alhaji Usman, sai ya gyara min shi, ba Alhaji Musa bane ba. Gashi nan ya bani reference ɗin shigar shi. So me za mu yi a nan gurin? Ba wani mutumin za mu je mu ƙirƙira ba daban. Alhaji Musa za mu koma mu ƙara ƙirƙirar wani kayan shi na musamman. Sai mu koma kamar yadda na ce muku gurin character design request ɗin nan inda muke ƙirƙirar hotunan su kamar yadda kuke gani. So haka kun ga mun sa Alhaji Musa, sai mu tafi can ga Alhaji Musa a nan gurin. To kun gani in ChatGPT ne, kun ga akwai gurin da aka danna edit nan gurin. Da na danna edit za a kawo min Alhaji Musa, sai in zuba mai wa'innan prompt ɗin. Da na zuba wannan prompt ɗin za a canza min kayan Alhaji Musa a nan gurin. Kamar yadda kuke gani gashi an fara muni. To shine kun ga in na samu wannan, na samu kalar kayan Alhaji Musa na biyu wanda zai rinƙa basaja da daddare, so mun ya je ya rinƙa ƙirƙirar, sorry, ya je ya dinga kai ma mutane abinci cikin daren. So haka gashi nan shi ma za mu jira ChatGPT ya gama mana. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi an gama min Alhaji Musa shi ma again shigar dare kenan. Kun gani ita ma sai in saving ɗinta. To da na yi saving wannan sai in koma in ce ma ChatGPT to na haɗa Alhaji Musa na dare. To sai in koma ChatGPT misali kamar yadda kuke gani ga sai in ce I'm done. I am done, ko in ce na gama with Alhaji Musa outfit. Alhaji Usman kawai nake ta cewa Musa. Usman night outfit. Kun gane? So, kun ga na gaya ma ChatGPT na gama, ya ce perfect. Your character is now complete. Saboda haka before we start scene one, I recommend looking for the following rules. Kun gani ga su nan locking ne ka zai kulle wa'innan rules ɗin saboda duk kada a samu damuwa. Ga su nan. Then scene two will continue from the last frame. Kun gani shi ma is okay. Saboda kun ga tun farko na gaya mai dama ya kasance suna tafiya dalla dalla. At this point, don't generate anything else. Create character setup complete. The next thing to build scene by scene. Yauwa, to kamar yadda kuke gani abin da ya ce min kafin mu yi mu laƙanci wayannan abubuwan da za su faru. Kamar yadda ya ce, we are now ready to create scene 1 mai sakan 10, which introduce village, hardship, Hajiya Maryam and emotional tone. Kun ga komai ya zama ready, sai mu ce to, sai mu ce mai create, start creating scene. Sai mu ce ya fara. Misali start creating. Sai mu tura mai haka.
Kun gani, excellent, ga nan an ba mu scene na farko. Kun ga abin da zai faru kenan, scene na farko. To wannan shi yake da matuƙar amfani. Kun gani? Shine taken mu na farko. Mai scene ɗin mai kun ga kai da ka gama shan wahala, ka gama tsara komai, yanzu za mu je mu fara bidiyo kenan. Continue as the opening scene of the movie. Character consistency required. Kun gani? An gaya ma ChatGPT ana so a maintaining character consistency, kada ya canza mana su. Ya aka ce use the exact reference images. Dama already kun san muna da reference images ɗin. To kun ga da abubuwan da muke fa amfani da su. Aka ce do not change their face, kada a canza musu fuska. Do not change their age, kada a canza musu shekaru. Do not change their clothing, kada a canza musu kaya. Do not change their skin tone, kada a canza musu fatar jikinsu. Setting kuma gashi nan, a poor northern Nigerian village at sunrise. Kun gani? Mud house, gidajen ƙasa, traditional fencing, waye waye da sauransu kamar yadda kuke gani. Gashi nan komai ya fito yadda ya kamata. To sai mu ga me zai fara da shi. Hajiya Maryam ce za a fara da ita. Kun gani, ita ce ta kasance a ciki kamar yadda kuke gani. Daga Hajiya Maryam babu kowa a cikin fim ɗin. Saboda haka me aka ce tun daga farko? Kun gani? Za mu duba mu gani. Kun ga me aka ce a nan gurin? Ku laƙanci wannan: use the exact reference image of Hajiya Maryam. To daga nan gun ka san da Hajiya Maryam kawai za ka fara yin bidiyon ka. Saboda kawai sai ka kwafi wannan scene ɗin, gashi na kwafe shi. Kawai sai in tafi kawai zuwa Google abin nan ɗina, Google Flow ɗina, wanda ni zan yi amfani da cikin browser ne saboda ni na yi jin daɗin amfani da shi, amma akwai application ɗin shi in mutum na buƙata. So zan nemo shi a nan ciki, dama already ina da shi, Google Flow. Kamar yadda kuke ganin, gashi na shige shi. Bari ne shige shi tun farko yadda za ku ga yadda yake. Haka nake rubuta, kamar yadda kuke gani. Za ka iya rubuta haka lab.google, kun gani, /fx. Kun gani, labs.google/fx. Za ka iya danna shi haka dan ya shigar da kai kai tsaye. Da ya shigar da kai kai tsaye, kawai za ka tafi ka danna kawai nan bayan ka shigar da Gmail ɗinka kenan. Bayan ka shigar da Gmail ɗinka, za ka leƙo ka gani shin sun baka credit 50. An ka shigo cikin Google Flow ɗinka haka, za ka ga ka zo ka duba ga sun baka credit 50, gashi nan sun ban nawa na yau. In kuma upgrading za ka yi, a gurin da za ka yi upgrading nan. So da ka zo ka danna wannan new project ɗin, kamar yadda kuke gani, new project, gashi nan na shige shi. So mun yi bidiyo yadda ake amfani da application ɗin, mutum na so yana nan bidiyon a ciki. So kamar yadda kuke gani a nan gurin, a nan za mu yi aikin. A nan gurin mutane suke kuskure, wanda abin da ake amfani da shi Omni muke amfani da shi a nan. Saboda haka sai mun fara amfani da wannan abin da ke sama. Kuna gani, gashi nan ko? Yauwa, abin da za mu yi, za mu danna wannan upload media ɗin da kuke gani. Za mu shige shi domin mu ɗauko hoton Hajiya Maryam, saboda ita aka ce za mu fara, kowa ya sani ko? So kun ga Hajiya Maryam a nan gurin, sai in taɓa ta in kawo ta a ciki. Ga yanan tana loading, hotonta yana loading. To ba daga kawo shi ba ne ba shikenan za a yi ma bidiyo. Na amfanin ka kawo shi, ka kawo shi cikin gallery ɗin cikin Google Flow ne. Saboda haka bayan mun kawo gallery cikin Google Flow, sai kuma mu ɗaura shi a nan gurin. Yanzu kuna gani gashi ya sauka a nan gurin ko? Yauwa, da zarar hoton ta ya sauka a haka, to sai kuma ka dawo nan ƙasa. Kun gani, ga yanan wannan plus ɗin na ƙasa, sai ka taɓa shi. Sai ka to ka taɓa Hajiya ta shigo haka. Ka zo nan gurin kai setting ɗin da za ka yi. In a image naka yake, dawo da shi kan bidiyo nan. Ka tabbata yana kan ingredient ɗin nan, saboda za mu iya jona abin. Amfanin ingredient shine za ka iya kawo hotuna daban-daban ka jona su har tsawon guda bakwai, kuma a haɗa masu guri guda a ba da abin da kake so. Shi ko wannan frame ɗin ana nufin image to video ne, hoton dama da ka kawo shi kake son ya zama bidiyo. So mu abin da muke amfani da shi shine irin wannan, kamar yadda kuke gani. Gashi nan gurin, sai ka zaɓa na tsaye za ka ɗaba ko na kwance. A matsayinka na wanda za ka yi amfani da shi a TikTok ko Facebook, wannan ake taɓawa. A wanda kuma za ka yi amfani da shi a YouTube, wannan ake taɓawa. Saboda haka abin da za mu yi a nan gurin shine sai mu bar shi wannan na Facebook ɗin ko na TikTok. Nan ma ku kiyaye nan gurin ya kasance a nan times one yake, saboda guda ɗaya kake son a baka, kada a ci ma da yawa, saboda credit 15 ake caza. Idan kana da 50 a rana, za ka iya bidiyo uku a wuri guda. So wannan setting ɗin suna da matuƙar amfani, ya kasance akan ingredient yake, ya kasance a nan yake, akwai kuma times one yake, kuma ya kasance a Google Omni yake kamar yadda kuke gani, sannan ya kasance akan sakan 10 yake. So bayan ka yi wannan abin, sai kawai ka ɗaura prompt ɗinka wanda ka kwafo daga ChatGPT, wanda za mu koma mu kwafo shi ko da ma ka kwafo shi bai biyo ka ba. Gashi akwai abin da ya kamata ku duba da kyau a cikin maganganun da za a yi a ciki. Ku tabbata Hausa ta maka yadda kake so, in ba ta maka ba ka gyara da kamar yadda Hajiya Maryam ta ce nan gurin. Kuna gani abin da ta ce: "Ya Allah, ban san yadda zan samu abinci gobe ba." Kun ga abin da ta ce kenan. Saboda haka sai ku kwafi prompt ɗin ka tafi. Yau wato sai mu wuce kai tsaye Zuwa Google Flow ɗin mu. Dama already mun sa Hajiya Maryam a cikin abin da muke so mu sa ta. Gashi nan kuna gani. Sai kawai mu zo mu ɗaura haka. Kamar yadda kuke gani, gashi mun ɗaura. Yawwa. Menene nan ƙarshen suka ce mana wanda ba ma buƙatar shi? Hold the final frame for continuation. Wannan ba za mu abin nan ba. Za mu cire shi a nan saboda yana da matuƙar amfani in mun bar shi. Amma dai ba ma son shi gaskiya. Ba mu sani ba ko wani tsari ne ya kawo mana yanzu, amma ba ma son shi. Saboda haka yanzu kamar yadda kuke gani gashi. Wai hold the final frame for the menene, bari mu bar shi mu ga sakamakon da zai bamu. So sai mu danna kawai haka. Da mun danna yanzu kun gani gashi nan za a fara mana bidiyon mu a nan gurin. Za ku ga ya tsaya a queue, matakin farko kenan. To daga queue kuma in ya wuce queue ɗin nan ya fara ƙirga sakannai, to a bidiyon ka ya karɓu. Idan kuma kaga kawai daga queue ɗin nan ya failing, to alama akwai wani laifi da kai a cikin bidiyon wanda ba a iya yi maka bidiyon sai ka sake shi. Kamar yadda kuke gani gashi na ɗauka, kuna gani ya ɗauka ko? To yanzu alamar bidiyo na ya karɓu kenan. Saboda haka sai mu jira bidiyon ya zama ready, ba wani daɗewa yake ba yake zama ready. Wani lokaci da ya kai 20 percentage 20 sai ga ya zama ready. Wani lokaci kuma ne in aikin naka na da yawa ne, ƙila AI ɗin ya yi hidima sosai. Shine sai ka ga sai ya kai wajen irin 90 ko ma sai ya kai wajen 99 ɗin nan. Amma dai normally da mun zo ya taho 20 bai wuce 30 sai ga bidiyon ka ya zama ready. Kamar yadda kuke gani gashi yana yi. Muna iya dakatar da bidiyon ko kuma mu bar shi don kawai ku ga yadda yake tafiya. Shi ma ƙarin abubuwa ne don dai ba ma son bidiyon. Wannan bidiyo ma dai magana ta ba a son tsayi ai ba bai taso ba a wannan bidiyon, magana ce ta a fahimci abin da ake so a fahimta. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi ya je 40. Saboda haka bari in dakatar da shi domin yawa kun ga ma ya gama ɗin a 40. Ayya, kun ga sun ce ba zai ba. Kun ga damuwar da suka yi nan, sun ce ba zai ba. Lalle lalle akwai abin da ya faru a cikin bidiyon nan wanda ya hana shi. Wanda ko da na sake maimaitawa yanzu ba lalle ba ne su karɓa, amma bari mu ƙara maimaitawa mu gani ko za su karɓa. Ƙila wani error ne, saboda bai kamata a ce bayan ya sa queue ɗin nan bai rejecting, me ya kawo sai da ya je 40 sannan zai rejecting? Wani lokaci abubuwan nasu suna shan ƙwaya ne ko oho. So ba zai mu ƙara magani yanzu zai ƙara rejecting. Ni da na ga ya zo wannan ya fara reading haka na san ya karɓu. Sai in je in ta hidima ta. Saboda haka bari mu jira mu gani yanzu zai ansa. In kuma ba zai ansa ba, nan ma wani ilimi ne na musamman wanda za mu ƙara nuna muku yadda za a gyara abubuwan. Duk lokacin da ka fuskanci irin wannan damuwar ta rejection ɗin, shi ma ɗin za ka koma garzaya za ka yi gurin ChatGPT. A nan gurin za ka ce ya gyara maka matsalarka. To abin da ke amfani yana da matuƙar amfani shi ma wannan ɗin, saboda a lokacin da kake yin bidiyon ka za ka ci gaba da cin karo da irin waɗannan rejection ɗin, wanda in ka magance su to shi kenan za ka wuce matsalarka. In kuma baka magance su ba za ka kama maƙale guri guda ka kasa samun sakamakon da kake so. To yanzu bari mu gani. Kun ga yanzu ya yi mana bidiyon. Kun ga ashe wancan rejection ɗin da ya kaga na ba na rejection ba ne ba, na bai son bidiyon. Kun ga na ƙara retrying. Kun ga yanzu an mun bidiyon. Saboda haka yanzu sai in kunna shi muga me ya faru a ciki. Kamar yadda kuke gani gashi.
Ban san yadda zan samu abinci gobe ba.
Kun gani? Kun ga shine scene ɗina na farko kenan. Kamar yadda kuke gani, dai mutane wasu sukan ce a daina sa musu kaya masu kyau.
Ban san yadda zan samu abinci gobe ba.
Shi ma wannan gyara ne, kaga dama daga AI ɗinka sai a sa musu kaya marasa kyau a matsayinsu na talakawa. Amma mutum da example muke muku nan gurin.
Ban san yadda zan samu abinci gobe ba.
Ba ma son Ba mu kiyaye wannan abun ba. To kun ga me ya rage maka yanzu? Ka ga kana da scene ɗinka na farko. To farko dai matakin farko za ka danna wannan sama. Kun ga abin da na danna ko a nan sama, kun gan shi ko? Sai ka danna wannan sai ka yi downloading ɗin shi. Kun gani ko? Matakin farko kenan. Kun gani? To sai mataki na biyu kuma shine, kun san za mu yi a ci gaban shi muke son mu ci gaba, sai mu kunna shi. In mun kunna shi haka ya taho haka, ko ma ba kunna shi ba haka, kai ka ja shi nan ya zo ƙarshe.
Ban san yadda zan
Kun gani nan ƙarshe? Nan ne ƙarshen bidiyon. Kun gani nan ko? Ƙarshen bidiyon kenan. Sai mu danna, kun ga wani abu a nan gurin ko? Wannan ko? To sai mu danna shi. To zai ɗauka mana frame ɗin abin da ya faru ƙarshe. Domin ya ci gaba kenan. Kun ga yanzu muna da ƙarshen bidiyon kenan. Sai mu dawo baya haka. Kun ga ƙarshen bidiyon nan ya zo mana a nan gurin, nan ne abin da ya faru, wannan kuma bidiyon mu ne. To sai kuma mu koma mu ce ma ChatGPT kai tsaye. Sai mu dawo ChatGPT sai mu ce mai nan kawai abin da aka ce mai kawai kar ka ɓata lokacinka. Ce mai kawai next. Ya ma yi mana shi ashe. Inda ma bai maka mane ba, ashe ma ya yi mana next ɗin. Kun gani? A to har ma ya yi mana har scene nawa. Kun gani ya yi mana da yawa ma ya kuma hutar da mu. Har scene 3 ya mana.
To haka kun ga ma hutar da mu da bai gama da misali wannan scene ɗin kawai mun da na zo in ce mai next sai ya bani. To kun gani scene 2 ga abin da ya faru. Shi kuma aka ce "The man who notice". Kun gani? Ya aka ce "Continue from the last exact last frame scene". Kun ga ƙarshen scene ɗin nan kenan. Sai aka ce "Character consistency required". Kun gani? So nan ne za a lissafo maka characters ɗin da za a yi amfani da shi. Exact reference image, Alhaji Usman. Day outfit, kayan shi na rana kenan. Do not change. Kun ga Alhaji Usman ne ya bayyana a cikin kuma scene ɗin yanzu. To saboda haka yanzu shi kuma da shi za mu tai shi kaɗai. Kun gani? Mun kwafi Alhaji Usman yanzu. Prompt ɗin shi, sai mu zo nan ƙasa sai mu ga me ya ce shi kuma. Alhaji Usman abin da ya ce, "Ya Allah ka taimake ni, ya Allah ka taimaki bayinka." Alhaji Usman kenan. Ga shi ma abin da ya faru kenan a cikin nashi ko? To sai mu kwafe shi, mun kwafi prompt ɗin sai mu dawo haka. Kuna gani? Sai mu zo kamar yadda kuke gani gashi. In mun zo nan gurin sai mu zo mu ɗauko Alhaji Usman ɗin. Shi ma sai mun kawo shi daga ciki saboda baya cikin gallery ɗin. Gashi nan za mu taɓa. Kuna gani? Sai mu zo gallery ɗin, gashi shi ma ya mu dauna upload media. Sai mu nemo Alhaji Usman. Kowa ya san dai Alhaji Usman ko? Shi ne mai kuɗi kuma an ce kayan shi na rana. To sai mu nemo kayan shi na rana. Wa'annan su ne kayan Alhaji Usman na rana, gashi mun taɓa shi. Kun gani, shi ma zai sauka a ciki. To haka ake kawo characters ɗinka a ciki kafin kai generating bidiyo da su. To wannan yana matuƙar amfani. Kun ga yanzu mun yi scene na farko. To yanzu kuma scene na biyu za mu kamar yadda kuke gani. To bayan mun yi scene na biyu, ga Alhaji Usman shi ma ya sauka. Kuna gani ha? Sai mu zo mu ɗauko shi ma, zo nan ƙasa sai mu ɗauko shi mu aje. Bayan mun aje kuma sai mu taho da last frame ɗin mu, gashi ƙarshen abin da ya ƙare a nan. Sai mu zo mu pasting prompt ɗin da muka kwafo na Alhaji Usman, gashi. Kawai sai mu tura shi ma mu jira ya gama mana bidiyon. Gashi nan shi ma mun tura, za mu jira mu ga sakamakon da zai bamu. Yauwa, to kamar yadda kuke gani shi ma Alhaji Usman kun ga an yi rejecting ɗin prompt ɗin shi. To tunda an yi rejecting ɗin prompt ɗin shi, dama ina son a samu rejection don ku ga yadda za mu magance shi. Sai mu dawo. Kun ga mun dawo nan gurin, sai mu ce to an yi rejecting scene ɗin Alhaji Usman a nan gurin. Kai kan kana iya duba haka me ya faru a ciki. Kun gani, emotion waye waye, mercy waye waye, duk wani abu yana iya sa a rejecting saboda sunan suna damuwa, ba sa son tausayi da sauran abubuwa yawa a ciki. Sai ka kafa prompt ɗin scene 2 ɗin, sai ka ce mai, sai ka zo ka ce ma ChatGPT, ka sauko nan ƙasa sai ka ce sun yi rejecting wannan, they reject, sai ka rubuta "They rejected this scene". Sai ka rubuta mai shi haka scene ɗin ka ajiye mai. To sai mu ji mai ChatGPT zai ce dalilin da yasa aka yi rejecting wannan scene ɗin. Ga nan muna jira mu gani sakamakon. To wannan yana da matuƙar amfani ku san wannan irin abubuwan saboda ku magance su kuma a duk lokacin da kuka fuskanci irin waɗannan damuwai. Kamar yadda kuke gani gashi ya ce "This is very common with Google Omni. The likely problem is not the story itself." Kun gani? "The rejection is probably caused by one of the following." Ya ce "Too many instruction, religious prayer, ya Allah, emotional hardship." Kun gani? "Use the exact reference image, too many capitalized command, too much narration." To ɗaya daga ciki ne yake tunani. So amma me? Gashi ne sai sake cewa "Try this sample version." Ga yana ya bani wani version daban. Kamar misali Northern Nigerian Village, Alhaji Usman may stand quietly menene ya dai canza min sabo. Kamar yadda kuke gani gashi ya bani wannan. So yake cewa in trying wannan muga ko zai yiwu, shine zai kasance kamar gyaran wancan, kamar yadda kuke gani. So amma sai ya karanta haka abin da ya bakan yayi ko bai ba. So saboda haka abin da ya bani a nan, Alhaji Usman sai ya ce insha Allah. So insha Allah kaga ai bai bada wata ma'ana ba wadda ya kamata mu amfani da ita a ciki. So haka sai in ce mai duk ba wannan ba ne ba. Kawai sai in ce mai kawai ya mun updating scene ɗina. I think it's because of the too much emotion inside. That is the problem. Kindly modify my scene. I want to use it. Kamar yadda kuke gani gashi na ce mai saboda emotion ɗin da ya faru ne, tausayin da waye hardship ɗin ya faru da sauransu. To haka za a gane matsalar ka, sai in tura mai shi kawai ya gyara min nawa. Saboda ni nawa nake so, gashi nan zai min nawan. Kamar yadda kuke gani da camera su menene Kamar yadda kuke gani, Alhaji waye waye. Gashi nan, me ya rubuta a ciki? Media shot natural waye waye. Alhaji ya ce insha Allah. Kamar yadda kuke gani, to ya ƙara samun insha Allah. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi, in ka ga ya baka abin da baka so, sai ka tsaya kai mai magana, ka ce mai ya za ka ga ya me yasa yasa insha Allah kawai, insha Allah kawai, me kenan scene ɗin zai yake son ya nuna? Sai ku tattauna da shi, sai ya gyara ma. Kamar yadda kuke gani gashi, scene 2 ɗin da ya ƙara bani, sai in ƙara bin shi in ga me ya rubuta min a cikin. Bayan ya gaya min menene zan kawo, Alhaji Usman ne zan kawo a ciki da ya output ɗin shi. Gashi nan kuna gani, zan gani. To abin da nake son gani kawai, me aka ce? Ya ga abin da aka fara cewa nan, zan yi abin da zan iya. To amma zan yi abin da zan iya, dole sai ka fahimci me dalilin da yasa ya ce haka. Kawai cewa zan yi abin da zan iya. So in ka ga Hausa ba ta yi ma ba, kawai ka gyara ta. Ya saboda haka misali yanzu zan ce mai, bari ku ga abin da zan ce ma ChatGPT ɗin. Zan ce mai, "This scene 2, I want Alhaji Usman to talk like two, three, three, two, two talks or three talks. Only saying zan yi abin da zan iya doesn't make sense. My viewers will not understand this second scene. Make it so that a viewer will understand what is the mission of Alhaji Usman. That is how I want the prompt to be. Kindly update it and give me a complete prompt." Haka za ka zo kai ta damun ChatGPT domin ka samu sakamakon da kake so. To da haka muke amfani da wannan abun, haka muke fama kuma. Ko ku ga yana kuna samun sakamako, ku tunanin lafiya lau ne, a'a. Akwai kwakwa a ciki gurin tsara bayani. Kun ga yanzu ya ƙara ce min, sai yake ce min wannan mutanen suna buƙatar taimako. Ba kowa ne yake iya neman taimakon ba. Zan yi abin da zan yi abin da ya dace. Ni zan gyara haka kawai. Kun gane? Maimakon a ce kawai sai ka biya ma ChatGPT, shi ChatGPT ka fi shi iya Hausa. So kan sai ka dawo nan gurin inda ya rejecting wannan prompt ɗin, sai ka yi deleting ɗin shi. Sai ka ƙara dawowa ka ɗauko wani. Kamar yadda kuke gani gashi. Kun gani ko? Sai in kawo wannan last frame ɗin. Sai in zo in sa shi. Wannan last frame ɗin, dalilin da yasa yake bai kamata ma a sa shi ba a gurin, amma ban san dalilin da yasa suka kawo mana shi, saboda ai ba a gidan Hajiya Maryam yake ba. So saboda kamar yadda kuke gani, zan zo in daidai gurin da zan gyara nan gurin. Kun ga nan gurin zan gyara wannan Hausan. Zan yi abin da ya dace. Sai in goge wannan wanda ChatGPT ma ai na fi shi iya Hausa. Zan yi abin da ya dace, ya dace haka. Kun gane? Shikenan, kawai sai ka tura shi haka. Kun ga ka gyara ma ChatGPT Hausa shi kenan. Maimakon ya baka Hausar da bata yi ma ba. Kun ga ga nan na tura, zai je queue ɗin. To yanzu za mu gani in zai karɓi wannan. So haka wani lokaci mutum ke maƙalewa a guri guda fa. Kun ga ya ƙi karɓa wannan. To me yasa ya ƙi karɓa wannan shine abin tambaya a nan gurin. Abin tambaya a nan gurin shine saboda hajiyan nan, bari in cire ta, bari in ba Alhaji Usman. Dole akwai dalilin da yasa ya ƙi karɓar shi. Wanda he mun gyara shi insha Allahu a cikin wannan scene ɗin kamar yadda muka fara shi. So nake ku ga yadda muke shan wahala dan mu wuce inda muke yanzu. Ba dalilin da zai sa a ce dole abin ya zo abin tausayi ne. Dole ya kasance haka. Bari mu gyara wannan. Zan yi mene? Zan yi abin da ya dace. Zan yi a okay. Hausa nan mene haka ne ko? Zan yi abin da ya dace. Abin da ya dace. Ko? Zan yi abin da ya dace. Sai mu tura mu gani. To bari mu gani in ya reject wannan, to lalle akwai saboda taimako da ya faro a ciki. Kun san su wannan flow ɗin sun cika ƙa'ida. Ba kowane scene ne za ka zo ka yi shi ka wuce salin alin ba. Dole sai an musu kuskurima. Yanzu dan wannan an sa taimako, an sa mutane a cikin damuwa, sai ya haddasa abin da zai sa su rejecting scene. Wallahi. So amma yanzu gashi nan dai mun gani ya yi picking, bai yi rejecting bugun farko ba. So maybe saboda ba dalilin da ya sa aka wannan a hajiya a ciki, saboda a gidanta ne kawai. So saboda haka inda kuma Alhaji Musa yake, ba mu ce kuma akwai hajiya a ciki ba. So kaga zai kasance prompt ɗin ya zama murɗaɗɗen prompt ne wanda zai bada damuwa gurin ƙirƙirar shi. Shi kan shin wannan yana bada wahala Wanda in ka gano shi sai ka magance shi kai tsaye. Yanzu gashi nan kun ga suna mana generating, sai mu ji mai sakamakon da za su bamu in ya gama. Ga nan ya je 20 kaza, shi ma ba wani daɗewa zai ba, zai ida. Kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon dai da muke muku yau zai ɗau tsawo. Amma dai muna fatan da mutum ya fahimci wannan bidiyon, so insha Allah kuma ya gama gyara duk wata matsala da zai fuskanta a lokacin da yake generating irin wannan fina-finan. Kuna ganin gashi ya gama. Kun gani ko? Yanzu sai mu kunna shi. Ga nan. Kun gani, ga nan.
Waɗannan mutane suna buƙatar taimako. Ba kowa ne yake iya neman taimako ba. Zan yi abin da ya dace.
Ya kuka gani wannan? Shi ma kawai sai in yi downloading ɗin shi haka.
Waɗannan mutane suna buƙatar taimako.
Kun gani? Ga nan na danna ko?
Ba kowa ne yake iya neman taimako ba. Zan yi abin da ya dace.
Sai da ya tafi ma sannan ya magana. Kun gani? Abin ya kuka gan shi? To kun ga mun gama da wannan yanzu.
Waɗannan mutane
To yanzu sai mu koma kuma ChatGPT, mu je kuma mu ce scene 3 ɗinmu. Sai mu ce ina scene 3 ɗinmu? Sai mu ce mai "Give me the scene 3." Dama ya bani shi already, to amma in ƙara kawo min shi ne don muga ko zai daidai da wannan tafiyan. Yawa, kuna gani, ga scene 3. Continue from the last frame. Use the reference output Alhaji Usman. Shi ɗin ne dai kamar yadda kuke gani. Inside Alhaji Usman Garden Store. Kun gani? To anan ma ba mu buƙatar mu ɗauki wani hoto saboda ai ya ba inda yake dama ya tafi ne. Ga yana Alhaji Usman ya ce, "Alhamdulillahi, Allah ya bani arziki. Dole ne arzikin ya amfani, dole arzikin ya amfani mutane. Wannan zai taimaka masu." Kun gani, gashi. To gashi ma sai in ɗauke shi haka. Kun ga bayan na ɗauke shi, shi ma sai in koma can inda zan yi generating bidiyo na. Sai in je in ɗauko, tunda da rana muke ba da dare muke ba. Gashi nan yadda aka ce min kenan. Ga kun ga na kawo Alhaji Usman ko? Sai in zo in sa shi ma wannan wanda na kwafo ɗin. Kamar yadda kuke gani, sai in cire wannan scene 3 ɗin kada ya ruɗa ChatGPT ɗin. Duk wani video generator kada ya ruɗa scene 3 ɗin, kun gane? Me aka ce? Day outfit. Mu linka la'akari da kayan da zai sa, ba na dare bane wannan. Saboda gashi sai mu tura domin ya bamu shi. Kun ga an gaya min credit ina ya ƙare. Har na wannan ne na uku bidiyo na. Saboda haka da ya ƙare nan gurin ya rage yanzu ruwanka yanda za ka yi. Za ka bari gobe ta yi su ƙara ma ne ka ci gaba? A'a, kana da wani Gmail ɗin ne? In kana da wani Gmail ɗin, kawai sai ka fita wannan. Sai ka ɗauko ɗayan Gmail ɗin, sai ka login da shi, sai ka ci gaba da scene ɗinka na gaba domin ya tashi bai ɗaya. Idan kana so ka tafi da hoton da ya ƙare a scene ɗinka na gaba, to tun nan gurin sai ka ɗauki hoton shi ƙarshen, sai ka yi downloading wannan hoton, sai ka ajiye shi a wayarka. A lokacin da za ka shiga da wa'incan hotuna a cikin wancan account ɗin da za ka yi amfani da shi, shi kuma sai kuma ka kawo wannan hoton sai ka saka shi ma ya shigo cikin gallery ɗinka. To haka ake yi. Yanzu kun ga wannan shine scene ɗina na uku. Idan wannan ya gama, kun ga mun haɗa scene uku kenan lafiyayyu, wanda muna da sakan 30 yanzu. Wanda a haka za mu ci gaba da yi. ChatGPT yana ba mu tiryan tiryan scene ɗinmu har ta mu kai inda muke son mu kai labari. So ina ganin idan wannan ya gama, za kuma mu wuce gurin video editor da muke amfani da ita. So ku ga yadda kuma muke jejjera su. Dan shi ma yana da matuƙar amfani a matsayin ka na wanda kake son ka haɗa fim. Kun ga yanzu sun yi rejecting wannan. Me yasa suka yi rejecting wannan? Kun gani? The generation may violate menene? Menene may be taking longer. Wannan ya ɗau lokaci suke ni bai gama ba, ba wai laifi muka yi ba wannan karon. Sai mu ƙara maimaita shi. Wannan suna son su ce mana kawai generation ɗin ya ɗau lokaci ne bai gama ba, shi yasa ya yi failing. Ba wai cewa suka an karya doka ba. So ya danganta, turancin kala kala ne. Akwai wanda in ka ga an ce maku an yi violating rules, so wannan an saɓa wani doka tasu. Wani kuma ba wai rules ɗin bane ba, a'a, system ɗin ce ta yi failing saboda ya ɗau tsawo bai gama ba. Kamata a ce dama da ya kai sakan 30, percentage 20, 30 a ce ya kammala. So amma wani lokaci due to maybe network issue ko makamancin haka yana iya failing. Dan wani lokaci ne wallahi tun a ma 20 ma yake kammala min bidiyo na. So dai abin da muke son ku fahimta dai shine ku ga yadda dai ake haɗa bidiyoyin. Da fatan wannan bidiyon kuma ya sa kun gane yanzu yadda muke haɗa bidiyoyinmu a kan tsari, saboda kun ga sai mun tsaro shi tun daga ChatGPT, mun tsara prompt ɗinmu mai inganci, wanda da zarar mun zo mun fara, duk abin da muka fidda zai ba ɗan kallo sha'awa. Kada a yi saurin zuwa yin bidiyo ba tare da an yi prompt mai kyau ba. Kun ga yanzu an kammala min bidiyo na. Ya kuke gani? Bari in kunna muku shi ku gani. Gaya.
Alhamdulillah, Allah ya bani arziki. Dole ne arziki ya amfani mutane. Wannan zai taimaka musu.
Wannan zai taimaka musu.
Kun gani? To ba sai shi ma in yi downloading ɗin shi ba. Kamar yadda kuke gani, ga shi ma sai in yi downloading ɗin shi. Yawwa. To shi ma da na yi downloading ɗin shi, kun ga na gama, na yi downloading uku na gama kuma da wannan account ɗin na cinye credit ɗin yau. Saboda haka sai in koma in je video editor ta. Yawwa, video editor tana nan da yawa. Akwai wadda nake amfani da ita, amma CapCut nake amfani da ita. So amma mutane dama bai kamata, tunda ba CapCut suke amfani ba, wasu ba su da kuɗin siyan ta CapCut. Shi yasa na ce akwai wata video editor da ake amfani da ita wadda nake cewa ku je ku yi download ɗinta a Play Store. Sabuwa ce, tana da daɗin amfani. Bari ku ga sunanta. Quaquet. Kun ganta nan? Kun ganta? Quaquet. Shi kenan, ka danna install ɗinta kamar yadda kuke gani. Ka sauke ta a cikin wayarka, bari ta sauka sai mu yi amfani da ita, saboda na san kowa zai yi amfani da ita ko da ba ka da CapCut, ko kuma misali CapCut ɗinka ba ta kuɗi ba ce kai. So kaga wannan zai kasance duk a matsayin ku na ɗalibai, kada a ce tun yanzu misali kun je CapCut kun ruɗe. So bari mu yi amfani da wannan video editing. Ita ma ɗin kuma za ta taimaka ƙwarai da gaske ku ga yadda zan amfani da ita, saboda ku rinƙa amfani da ita a yanda take a tsarinta. Saboda kowace video editor akwai tsarinta, akwai kuma muna da kuma edit. Ita ma edit ana amfani da ita. Suna nan da yawa. Kun ga wannan ta gama downloading, sai in buɗe ta haka. Bayan na buɗe ta haka, sai ta buɗe, kai accepting duk abin da za ka yi accepting, ka bari ta buɗe maka yanda yake. Kun gani tana buɗe min haka. Na gama komai nan gurin. Me zan yi to next? Sai ka yi rijista nan gurin mine ɗin in kana so ka rijista don ka ajiye record ɗinka. Amma idan baka son ka yi rijista ma, kawai danna kawai wannan. Kun gani? Sai ka ba da dama a baka, ka ba da dama a shiga a samo storage ɗin wayarka. Kun gani, gashi na ba da wannan damai. Ga nan zai kawo min bidiyon da ne downloading kamar yadda kuke gani, ga su nan. Kuna gani? Sai in taɓa wannan, in taɓa wannan, in taɓa wannan, duka ukun. Kamar yadda kuke gani, sai in danna done. Kun gani? Da na danna done za su shigo. Me ya faru ne? Yawwa, sai in danna wannan, in danna wannan, wannan da wannan. Sai in danna done. Ga yana sun sauka. Saboda sabuwar installation ne, sai sun gaya min wannan 'yan koye-koyen abubuwan. To kamar yadda kuke gani, ga yana haɗa videos ɗina. Kun ga na haɗa sakan 30 ɗina a nan gurin. Ya kuka gani? So saboda haka yanzu zan iya kunna muku shi ku ga yadda bidiyon yake. Kamar yadda kuke gani, in akwai 'yan yanke-yanken da za a yi, za a yi. Yanzu kun gani abin da na taɓa na danna nan, na danna ya buɗe min complete dan in gan shi da girma. To yanzu sai in kunna muku ga yadda ya kasance a ciki. Ga nan.
Ban san yadda zan samu abinci gobe ba.
Waɗannan mutane suna buƙatar taimako. Ba kowa ne yake iya neman taimako ba. Zan yi abin da ya dace. Alhamdulillah, Allah ya bani arziki. Dole ne arziki ya amfani mutane. Wannan zai taimaka musu. Wannan zai taimaka musu.
Kun gani? Shikenan fa, kawai ka gama bidiyon ka, ba ma ya buƙatar wani yanke-yanke a wannan bidiyon. Saboda haka yanzu da na gama bidiyo na haka, bai da buƙatar yanke-yanke. Da ina da yanke-yanke ne, to sai in misali da inda bai mun ba, misali a ce zan cire nan gurin, to sai in caki daidai nan gurin. Za a ga wurin wani split nan. Kuna gani? Sai in danna shi. Kun ga nan gurin, to zan iya cire shi. Da na danna shi, za ku ga delete nan gurin. Sai in danna delete, kun ga ya rage. Idan kuma mistake ne na deleting, akwai wani abu nan gurin, sai in dawo da abin da na yi deleting. Kun gani, gashi. Sai in ƙara dawo da shi, sai ya matse cip cip. Kun gani? To yanzu bayan kun yi wannan, me ya rage? Sai ku fidda shi in za ku yi aiki da shi. Kun ga nan gurin sama inda na taɓa wannan gurin, wannan ɗan 720, to a nan gurin akwai abubuwa masu muhimmanci. Idan TikTok ne zaka je kai posting ɗin shi, sai ka maida shi nan. Nan da TikTok da Facebook duk nan ya isa. Dama bidiyon naka ta yanda ya taho dama tsarin su ne. Sai kuma wannan abun frame ɗin nan, ka dawo da shi nan gurin. Yawwa. Ka dawo da shi gurin 30 ɗin nan. Kamar yadda kuke gani. Ga wurin 30 nan ya fi. Yawwa, ku bar shi a nan gurin. Wannan kuma resolution ne. A yanda ka downloading ɗin shi a can haka yake, ka bar shi a haka. In ka ƙara mai zai iya ɓata ma bidiyo. Saboda tun a Google Flow ɗin haka ka ɗauko shi da wannan 720, to ka bar shi a 720 shi. Yawwa, shi kenan kawai. Enhance quality, kar ka taɓa shi, kar ka ɓata bidiyon ka. Kawai abin da za ka yi kenan ya isa. Kawai sai ka zo ka danna wannan done ɗin. Da ka danna wannan done ɗin, za ka jira, gashi nan zai loading ya sauka. Kamar yadda kuke gani. Idan kuma za ka rufe kuma watermark ɗin nan nasu, shi ma kana iya yi. Ka san da sticker za ka sa ko wani abu ka rufe. Idan kuma haka za ka bar shi ma dai ka bar shi.
Gashi nan kun ga yana loading. Ba tare da ɓata lokaci ba, da ya gama ka haɗa bidiyon ka ga sakan 30 za ka iya ɗaura shi da inda mutane za ka ɗaura, mutane kuma sai su ga ana cewa next, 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 next. Kun gane? So ban san ƙarar credit ɗina saboda yin mai tsawo haka, amma a hankali zan iya ida shi complete. Yawwa, saboda in ɗaura shi nima daga nan kun ga na samu sabon labari. To haka ake. Yanzu kun ga ya gama min done, sai in kulle shi. Yanzu ya sauka cikin wayata. Bari in shiga in buɗe muku cikin wayata ku gani. Gashi, ga yana a nan gurin. Kuna gani? Gashi nan. Ya kuka gani? Gashi nan ya cika complete. Daga nan gurin sai posting. Ya kuka gani?
Ban san yadda zan samu abinci gobe ba.
Waɗannan mutane suna buƙatar taimako. Ba kowa ne yake iya neman taimako ba. Zan yi abin da ya dace. Alhamdulillah, Allah ya bani arziki. Dole ne arziki ya amfani mutane. Wannan zai taimaka musu.
Shikenan fa.
Wannan
Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon kuma za ku je ku fara jarabawa yanzu. Na san wannan bidiyon yana da matuƙar amfani ga jama'a da dama. Saboda haka ku bi a hankali ku fahimce shi.